North stroke Bassa Federal Constituency, muna addu'a Allah ya baka nasara wurin jawabanka, Allah kuma ya gudunmawa. Bismillah.
الحمد لله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد إليك سرمدا، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai masaukin baƙi, gwamnan jihar Yobe, shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, uba jagora, Sheikh Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakinsa na biyu, da shugaban gudanarwa, da manya-manyan sarakuna, da chairman of the occasion, da makaranta Alkur'ani, 'yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, abu ne mai nauyi, mai girma gare ni a ce bayan maluman maluma na da malami na sun yi jawabi, a matsayina na guest speaker na zo na ce wani abu a wannan waje. Amma kamar yadda aka tarbiyantar da mu, duk lokacin da aka ce ka yi abu, to umarni ne, ba za ka ce a'a ba, musamman abin da ya shafi alkhairi. Hakika na yi farin ciki da samun kaina a cikin wannan waje, ba don wani dalili ba. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan taruka da Allah Subhanahu wa Ta'ala da kansa ya yi recommending a cikin Alkur'ani, inda yake cewa: "La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas." Wannan duk wanda ya yi maganan wannan taro ya san taro ne da aka assasa shi ko ake yin shi akan littafin Allah. So duk lokacin da ka samu kanka a cikin irin wannan, har aka gayyace ka, musamman irin wannan bijimin taro, ma'ana taro na national, a ce ƙanana irin mu an gayyace mu na zama guest speaker a wannan waje, to hakika ba ƙaramin karamci ba ne. Da wannan nake godiya ga shugabanni, musamman shugaban majalisar malamai da national coordinator da sauran membobi na wannan kwamiti ɗin musabaka da suka ga na cancanta su gayyace na zama guest speaker a wannan taro. Kamar yadda na ga lokaci ya tafi, ba wani jawabi zan yi mai tsawo ba, jawabi na a taƙaice ne, musamman jawabin da shi shugaban majalisar malamai, mataimakin shugaban majalisar malamai, Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigachikun ya yi akan falalar Alkur'ani da darajojin masu Alkur'ani. So da wannan nima nake so na daɗa tabbatar da wannan abu da Sheikh ya faɗa, kuma na kira na jawo hankalin makaranta Alkur'ani. An tambayi Nana Aisha game da ɗabi'un Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka tambaye ta menene ɗabi'un Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Kana khuluquhul Qur'an." Ɗabi'un Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya Alƙur'ani ne. Da wannan nake kira wannan al'umma ta Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu al'umma da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ta abin da ya ba ma sauran al'ummi fiye da wannan al'umma. So mu da Allah ya ba mu Alƙur'ani, musamman wanda muka karanta muka haddace shi, a duk lokacin da aka ce ga mahaddacin Alƙur'ani ko makarancin Alƙur'ani, daga suturarka da siffanka da ɗabi'unka da mu'amalarka, ka zama abun koyi ga sauran al'umma, ga sauran duniya. Sannan Alƙur'ani yana nuna mu'ujizarsa. Allah yana daɗa nuna mu'ujizar Alƙur'ani da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu national coordinator, babban malaminmu Sheikh Aminu Yusuf Nuh, yake faɗan adadin mutanen da suka wakilci wacce suka yi participating waccan musabaka da kuma adadin mutanen da yanzu suka yi. In ka duba za ka ga akwai ƙari. So da wannan nake daɗa ƙarfafa maluma masu karanta Alƙur'ani a ci gaba da juriya wajen karanta Alƙur'ani, a ci gaba da juriya wajen karantar da Alƙur'ani. Daga cikin hadisi da mataimakin shugaban majalisar malamai ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama." Mafi alkhairin daga cikin al'umma shine wanda ya san Alƙur'ani kuma ya sanar da Alƙur'ani. Da haka da wannan nake addu'a ga shugaban majalisar malamai da mu'assis na wannan ƙungiya, babanmu, kakanmu, marigayi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahma. Mu'assis na wannan ƙungiya, wanda yake jagoranta wannan ƙungiya a yanzu kuma, muna roƙon Allah, Allah mala ya maka kariya, Allah ya maka juriya, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, Allah ya sa lahira ka tafi duniyar ka, Allah ya sa makwancinka na lahira ya fi makwancinka na duniya. Daga ƙarshe, kamar yadda na faɗa, ba ta tsawaita zan yi ba, ina gaban maluma na ne. Malam, ina da wasu request da nake so na nema.
Tunda duk national sun haɗu a nan, ga shugaban majalisar malamai yana zaune, akwai alfarma da muke so mu nema, kuma muna roƙon bi idnillahi kafin mu tafi za a mana approval. Malam, alfarma na farko da nake nema shine, malam, ina shigowa wannan wajen da naga wannan hall ɗin, an ce so so ne amma son kai yafi. Sai na ji dama a ce a Jos ne, a Jos ɗin ma a 'yan taya ko kuma a Sarkin Mangu muke da irin wannan hall ɗin. So malam, ina roƙo, ina addu'a, malam, a ya zama a yi ƙoƙari a assasa wata center musamman da masallaci da komai. Muna mutanen Yobe, ku yi haƙuri, mu assasa wanda ya fi ma wannan na Yoban a Jos, domin nan ne tushe, nan ne ginshikin sunna gaba ɗaya Afirka ma, ba a Najeriya ba. So malam, muna neman wannan alfarman. Na san aikace aikace yana da yawa, ga project ɗin Guzafe, ga project ɗin jami'a da aka fara a Magama Gumau, amma duka Allah zai iya mana, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Abu na biyu da nake roƙon malam shine, na ga da yawa ina shigowa, na ga maluma na da suka karantar da ni a mu'assasa da yawa, sannan na ga ɗalibai 'yan uwana da suka karanta, muka yi karatu da su. Malam, muna roƙo a ba mu dama mu ɗalibai, kamar yadda aka gabatar da sakataren alƙalai, sai na ji ɗaya daga cikin manyan maluman yana cewa ai loya ne. Malam, mun kai matsayin da ɗaliban ɗalibanku yau muna da kowa a cikinmu, muna da lauyoyi, muna da masu tuka jirgin sama, sannan gashi ma yanzu muna da ɗan majalisa na tarayya a ciki. So malam, mu'assasa ɗin nan har yanzu ba mu da permanent site. Muna so ƙungiya ta mana izini yadda za mu assasa, mu zama an sami permanent site na mu'assasatun Riyadul Qur'an li Dhikril Hakim. Abu na ƙarshe ko na ƙarshen ƙarshe, malam, ina neman alfarma, next musabaka da za a yi 2023, a bani dama ni zan yi hosting musabaka a Jos insha Allahu, ba tare da haɗin gwiwa da kowa ba insha Allahu, kuma za a ga abubuwan da za mu yi bi idnillahi zai bambanta da na wasu wajeje da aka yi. Daga ƙarshe, ina addu'a ga dukkan, daga kan shugaban malamai da sauran shugabanni, yadda aka ba da goyon baya lokacin zaɓe, aka tsaya aka jajirce har Allah ya tabbatar da wannan kujeran. Muna addu'a Allah ya saka ma malam da alheri, Allah ya ƙara ma malam lafiya. Abu na ƙarshe, ina addu'a ga malam, ga zaɓe ya zo, kowa ya fito ya baza kolinsa. Allah ya ma malam muwafaka da sauran shugabanni wajen zaɓa mana shugabanni na kirki, musamman zaɓen shugaban ƙasa. Muna roƙon Allah, Allah ya zaɓa mana shugaban ƙasa wanda zai tausaya ma talakawa, wanda zai taimaki al'umma. Daga ƙarshe, na ga ɗaliban mu'assasa da yawa sun zo nan. With the permission of the chairman, in ya yi izini da shugaban wasan malamai, zan so na kira tsofaffin ɗalibai da alƙalin musabaka don ya zo, za mu gabatar da wata kyauta ta musamman ga wani daga cikin malumanmu da ya daɗe yana hidima da mu, ya yi ɗawainiya da mu. Ba alƙur'anin ma ya koya mana ba kawai, hatta wannan farar rigar da kuka ga na sa ba manja a jiki ko ɗigo, wallahi shi ya fara koya mana gaye. Ba wani ba ne face malaminmu na alƙur'ani, Sheikh Aminu Yusuf Nuhu. Akwai wata 'yar kyauta da muka zo da ita, muna so mu gabatar masa. Tsofaffin ɗalibai na mu'assasa, ina so su taso gaba ɗayan mu mu gabatar ma da malam wannan kyautan. Ba wani abu ba ne malam, mota ce muka siya ma Malam Aminu, muke so mu gabatar masa a wannan waje insha Allahu.
Moto ce kirar Peugeot 406 wanda ita ce za a gabatarwa national coordinator da sunan Allah. Honorable
Karasa jawabi na kafin malam ya gama.
To, alhamdulillahi, Fadilatu Sheikh shine zai gabatar da wannan. Kafin nan kuma, Honorable Gwani Alkadi, ka yi haƙuri, za ka mana kira'a ko da ayoyi guda uku ne wanda za mu ƙara samun nutsuwa. Bismillah. Sai ka gabatar da karatun, sannan kuma sai a gabatar. Bismillah.
A'udhu billahi samil alim shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Za mu jira shugaba ya gama abin nan hirar da yake da yan jarida don ya gabatar. Banda motar da za a gabatar ta malam, akwai motoci guda biyu da suna hannun Malam Hamza da Alhaji Abdulrashid, za su kawo su ranar Laraba ko Alhamis insha Allahu, wanda za a sa su a cikin kyaututtuka, su ma 406 ne guda biyu. Sannan akwai kujerun umra guda biyu ga maluman da ɗalibansu suka yi na ɗaya a category na farko da na biyu.
Saboda kullum mukan so mu dinga ƙarfafa maluma, za ga in aka zo kyaututtuka, ɗalibai ɗalibai da dai sauransu. So wanda ɗalibansu suka samu nasara, akwai kujeru guda biyu na umra, ko kafin Ramadan ko cikin Ramadan. Sai kuma alƙalai, su ma akwai kujera guda ɗaya ta umra bi idnillahi. Sauran abubuwa kuma za su biyo baya ta wajen national coordinator bi idnillahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا متشاكسون ورجلا سلما لرجل. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. صدق الله العظيم.
So alhamdulillah, mun saurari karatun Alkur'ani da jawabai daga gwani Honorable Gwani Muhammad Alkadi. Bayan albishir kuma da gabatarwa da yake so zai yi yanzu, wanda ga Fadilatu Sheikh ya taso, zai gabatar da hanshakiyar kyauta na mota Fijo kiran 406 wanda ya siya domin national coordinator Alhafiz Aminu Yusuf Nuhu, wanda malaminsa ne a makarantar mu'assasa wacce take Jos, shi ma a wannan wuri ne ya karatunsa na Alkur'ani. To alhamdulillah, gashi nan yana gabatar da wannan takardun mota, kuma yana gabatar wa Fadilatu Sheikh da jawabai. Allah ya kyakkyawan sakayya, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka, Allah ya fi mu yabawa. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Sheikh kuma ya masa shi ma addu'o'i na alkhairi. Ga mai martaba Mai Fune, shi ma ya karɓi waɗannan takardu da sunan Allah da kuma mukullin wannan mota. Allahu akbar. Gashi nan Fadilatu Sheikh ya karɓi takardun wannan mota, kuma yana jawabai kafin ya miƙa. Ya faɗi ƙasa, sai ya faɗi ƙasa, ga su a ƙasa. Allahu akbar. To alhamdulillah, ga Fadilatu Sheikh ya miƙa wannan mukulli na mota tare da takardu da addu'o'i na alkhairi ga Hafiz Aminu Yusuf.
Haka kuma gwani ya zo da alkyabba don karrama malamin nashi.
To har yanzu ma akwai alkyabba kuma ta musamman wanda gwani ya zo da ita don karrama Alhafiz Aminu Yusuf. Allahu akbar. Ga wannan alkyabba, insha Allahu za a sanya ta ga national coordinator Alhafiz Aminu Yusuf Nuhu. Allahu akbar.
Ga wannan alkyabba an sanya ta kuma ta yi kyau sosai. Muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara daraja. To, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir tare da mataimakansa da mai martaba Mai Fune da sauran jama'a da suka rufa baya, da Honorable Gwani Muhammad Alkadi wanda shine ya gabatar da wannan kyauta na mota. Allah ya kyakkyawan sakayya. To, alhamdulillah, a daidai wannan lokaci za mu je ajandan mu ta bakwai, ita ce, to, ya kamata jama'a su ga wannan ado wanda yake da faranta rai, wanda gashi nan national coordinator, shugabanmu a wannan sashi na tsara gasan karatun Alkur'ani mai girma, gashi da Honorable Gwani Muhammad Alkadi sun zo. Watakila malam zai karanta mana ko da aya ɗaya ne wacce take na nuna godiya ga Allah da nuna farin ciki da wannan alheri wanda aka gabatar masa. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.